Ta ce ta ba za ta yi zina ba, ta ba fasika ba ce, a'udhu billah. Ya ce ko me take so zai bata na dukiya. Ka san dukiya sai wanda Allah madaukakin sarki ya cire masa kwaɗayinsa ko ya cire mata. Daga ƙarshe Alhaji ya sa ta a gaba. Sai ta ce na yadda na baka kaina amma bisa sharaɗi guda ɗaya. Alhaji ce kowane sharaɗi ne zan iya. Ta ce sharaɗin shine ka je ka yi sallah na kwana 30 cikin jam'i ko kabarin harama ba ta wuce ka ba. Idan kai wannan ka dawo na baka kaina ka zo ka yi zina da ni. Alhaji ya je samu duk wani harka da yake samun kuɗi ya zuba yara, ya koma masallaci yana tsaye da shi da ladan. Kafin liman ya zo ya riga ya yi tahiyatul masjid, ya yi nafila. Aka yi kwana 10, kwana 20, kwana 29, aka yi kwana 30. Kwana 31 Alhaji bai dawo ba. Kwana 32 Alhaji bai dawo ba. Kwana 33 Alhaji bai dawo ba. Sai wannan baiwar Allah ta tashi ta fita neman wannan Alhaji. Suna haɗuwa da shi sai Alhaji ya fara sun kuyar da kai akan wani bikin Allah. Sai ta ce Alhaji ya magana alƙawarin? Ya ce wani alƙawari ne ba? To mun yi da kai kai kaza ka wuce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. In dai mutum yana sallah irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to dukkan wani aiki na alfasha ko abin kisi yayi.
Na'am.
Isa manzo Allah ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta kiyaye sallolinta guda biyar ba ta hada su, sannan tana da ilimi, wasu amat shahara, sannan ta azumci wata Ramadana in ta sha karama. Da yawa idan kuna bibiyar majalisun tafsirai na manyan manyan malamai, zai wuya ya Ramadana a tashi baka ji mace ta rubuto tambaya, malami ne ana bi na azumi ba rama ba, gashi wata Ramadanan ta zo, bayan sallah ya zai yi? Mata me kuke jira a duniya? Wa ya faɗa miki wancan Ramadanan ta wuce za ki kai wata? Duk wanda ke cikin wannan, idan wanda ya san tabbas zai kai Ramadana ya daga mu.
Babu.
Allah rama kai ne ka san alƙur'ani za ka kai?
Babu.
A'a, ka dai tuna da Babu.
Babu.
To ke da ba ki da tabbas, me yasa kike jinkirta ramuwa? Allah ya riga ya sa muku wata cuta tare da ku, haila, lalurar mata. Idan azumi ya zo kika sha ba ta kira masalla ba, amma kira ma wannan azumi. Kuma sau da yawa mata a wannan gaba wasu na barin azumin su ba su sani ba. Misali, mace ce jini ya ɗauke mata kafin fitowar alfijir, shin za ta yi azumi ko ba za ta yi azumi ba? Za ta yi azumi. Duk da na wasu malamai suna ba da fatawa cewa mace idan jini ya zo mata bayan an yi sallar la'asar ko bayan sallar azahar ta sha azumi za ta rama, wannan kuskure. Ashe kenan Allah da ya ɗora miki wannan abun, to bayan Ramadana kuma sai ki rama. Ina fata muna ganewa. To gaba ta biyu ta mace 'yar aljanna shine ta kiyaye azuminta in ta sha ta rama. Wasamar shahawa. Gaba ta uku, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjin ta kan zama mazinaciya. Zina bala'i ne, zina tashin hankali ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a kanta. Sannan Allah madaukakin sarki ya ja kuɗi, Allah ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا.
Na'am.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Allah ba ma cewa ya kar ku yi zina ba fa, kusa da zinan ma kar ku yi. Idan ka ga mace tana rawa a TikTok, ta fara tallata wa samari kanta ne. Idan ka ga mace za ta iya ɗaukar hoton surar jikinta tsirara ta tura wa saurayinta a WhatsApp, wallahi tana tallan kanta ne. Kwanan nan inda na je na yi tafsiri, aka samu wani yaro mai albarka wanda ya yi amfani da wannan dama da suke da shi na tura hoto. Duk wanda ya ce ki tura masa hoton jikin ki, kar ki yadda. In dai yana son ki zo gidan ku ya aure, babu yadda zai wanda yake son ki aure ce ki tura masa surar jikinki. ‘Yan mata, ku kiyaye wannan gaba. Wannan bawan Allah ya sa budurwarsa ta tura masa surar jikinta. Bayan ya ɗauki wannan hoton sai ya aji. To yarinyar yar masu kuɗi ne. Sai ce ko dai ta kawo mai kuɗi ko ɗora hoton a Facebook, ko babanta babban mutum ne. Aka yi yarinya ta sato kuɗi ta kawo, ta nemo kuɗi ta kawo, ta iba na uban, ta iba na mahaifiyar. Ana Ya ce shi ya zuwa ba kuɗi yake buƙata ba, ko dai ta zo ya zina ita ko kuma ya ɗora a Facebook. Yarinya ta rasa da za ta yi, ta kuma da ta ƙaramar yarinya ta kwata kwata shekara 16 zuwa 17. Da ƙarshe ta je ta ba da kanta ya zina ita kuma ya ɗora ba a Facebook. Wallahi na yi muku rantsuwa da Allah, sai da aka kawo mu yarinyar na ganta. Kuma da ƙarshe mahaifi zai kore ta a gidan, sai da muka zo kai masa nasiha. Yanzu kuna za a gana wanda zai aure ta, ko da ba ko ya shigo yana neman ta, sai ya gama gidan ya fita bakin hanya, sai ya samu wani saurayi ta ce, to na ga dai kai bako bako ne, ka dai dinga yi a hankali a hankali. Me ne ya ce? A ni dai ba ruwa na, amma.